Barcelona ta buga wasanta na farko na share fagen shiga sabuwar kakar wasa jiya, inda ta buga da Vissel Kobe sannan ta yi nasara da ci 3-1. Gudunmawar ƙwallaye daga Eric Garcia, Roony Bardghji da kuma Pedro Fernandez wato Dro. A yau sun yi atisayen ƙarshe kafin tashi zuwa Koriya ta Kudu. Barca da Mallorca sun shiga tattaunawa don ɗaukar ɗan wasa Jan Biglia daga Barcelona zuwa Mallorca, wanda ya buɗe ƙofar shi domin canjin sheƙa zuwa Mallorca. Barca na duba tsaruka da za ta sanya kafin tashin ɗan wasan da Flick yake tafiya da shi wasannin shirye-shiryen shiga sabuwar kakar wasa. Barca na son sanya masa kuɗin dawowa da shi ko kuma ta sanya wani kaso na haƙƙin mallaka a yarjejeniyar da ake gaɓar ƙullawa. Alaƙa dai tsakanin Barca da Mallorca na ƙulluwa tare da ci gaba da haɓaka bayan Barca ta siyar mata da Pablo Torre a 'yan kwanakin nan, kamar yadda Gigantes FC suka rawaito. Marc-Andre ter Stegen ka iya rasa muƙaminsa na shugabantar 'yan wasan Barcelona, wato muƙamin kyaftin. Hakan ko ya biyo bayan rashin halaye na dattako da ya kamata ya nuna ga Barca da 'yan wasanta, inda ɗan wasan ya yi gaba-gaɗi tare da ƙin yadda Barca ta bayyana tsawon lokacin da zai ainihin ɗauka a gefe yana jinya, inda ya ce zai yi wata 3 ne a maimakon wata 4, sannan kuma ya ba da adadin lokacin da zai dawo a maimakon likitoci. Tun kafin haka kuma mai tsaron ragar a kakar wasan da ta wuce, yayin da aka kammala wasanni a kakar wasa, Barca sun buƙaci Andre ter Stegen ya fito ya yi wa magoya baya jawabin ƙarshen kakar wasa, inda ya ji haushi saboda ba a sa shi a wasa ba, ya ce ba zai zo yi ba. Wannan abu ya ɓata wa Laporta da kuma Hansi Flick rai. Tun daga nan suka shiga shakku tare da amincewa da yanayin nagartar shugabancinsa. Domin tun kafin wannan lokacin shi ma Andre ter Stegen akwai wani wasa da aka je na away, aka ce ɗan wasan ya biyo su ya zo, wanda har Kounde ya je amma shi ya ƙi zuwa saboda ya san cewa ba zai buga wasan ba. Waɗannan halayya da Ter Stegen ya nunnuna a waje daban-daban ya sa Barca sun soma shakku tare da ci gaba da kasancewar shi a matsayin kyaftin na wannan ƙungiya. Haka kuma mai tsaron ragar zai iya rasa lambar shi, wato lamba 1 a bazarar nan, inda tuni aka ga Joan Garcia da lamba 1 a wasan Barca da Vissel Kobe da ya wuce, wanda hakan ke tabbatar da wannan rahoton da jaridar Sport ta rawaito. Kamar yadda ɗan jarida Fernando Polo ya rawaito, mataimakin shugaban Barca, Rafa Yuste na gab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da ke taka leda a Saudiyya, saboda haka ne zai yanke tafiyar da Barca take yi daga Japan zuwa Barcelona a yau. Kwantaragen nashi na Al Nassr cike yake da kayan daɗi da alatu na walwala. Tuni aka sanar da Joan Laporta, kuma Laporta ba zai taɓa hana ci gaban Rafa Yuste ba, saboda alaƙa mai kyau da ke tsakaninsu tun suna yara. 'Yan jarida sun tambayi Pep Guardiola cewar, shin za ka dawo Barca wata rana ka horar da su kamar yadda ka yi a baya? Sai Guardiola ya murmusa gami da cewa, Barca? A'a, gaskiya ba zan taɓa dawowa a matsayin mai horarwa na Barcelona ba. Ai na kammala, na gama komai har abada. Wannan labari ne da muka gina na jin daɗi, amma dai a yanzu na kammala, ba zan dawo horar da Barcelona ba, in ji Guardiola. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? A bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya.